Na tabbatar Malam Aminu ya makaranta primary school na koya mashi. So testimonial ma a ce ba tashi bane, wannan ba gaskiya ba ce. Yarhen siyasa ne, muna fata kuma mu samu ban wannan siyasa. Mu yi siyasa ta gaskiya. Wannan yaron ya ce Allah ya bashi, mai addu'a Allah mai jagoranci.
Wanda na koya masa a Ƙofar Sauri Primary School 1982. Kuma alhamdulillahi ina mai farin ciki da Allah ya sa ɗaya daga cikin ɗaliban da muka koya mawa, Allah ya ba shi nasara, ya ɗaga shi zuwa ga matsayi wanda yake mai girma a cikin ƙasar nan Najeriya.
Alaƙa ta da shi dai mate ɗina ne, shekarar da na gama sannan ya gama 1986. Asali ma dai ni ce head girl a makarantar lokacin. A huɗu ɗalibai, alhamdulillah, gaskiya ba shi da damuwa ko kaɗan. A ga natsuwa, ga tsafta, don yana daga cikin wa'anda ma muke cewa kullum suna zuwa da guga. Mutum biyu ne dama, shi da wata naman ce ta ko da za ka gan shi tsaf, kuma dai ban taɓa ganin yayi hayaniya da wani ba.
Ni sunana Umar Muhammad, amma lokacin da na koya a firamare an fi kirana da Malam Babba.
Ɗalibinka Honorable Aminu Chindo, wasu na cewar bai karatu ba, kai kuma ka ce kai ka koya masa.
A to, ai ranar da zan tabbatar ma da ni na koya mashi ma, har ma in ba abin ya ci gaba su janye ba, ai za ta zo. Ba ma shi kaɗai ba, dukka waɗanda na koya ma 'yan ajin su suna nan. Na tabbatar Malam Aminu ya makaranta primary school na koya mashi. Aminu yana da malamai da yawa. Kun san da can ba rotation ba, one class per teacher ake ba. Shi yasa ke ya samu malamai daban-daban, kuma ba wata za'ida wannan tabbas. Lokacin nan rotation ake, ma'ana idan ka gama makaranta ka zo za ka kwara malamin makaranta, za a tambaye ka wani irin subject ne kai on your own kake so ka koya. In ka zaɓa kuma sai a haɗa ma da wani. Shi yasa Aminu Ahmad Chindo yake da malamai da yawa. Rotation ake. In na shiga ajin su na koya mai lissahi, zan fita wani ya zo ya koya mai turanci. In wani ya fita ya koya mai turanci, wani zai fita ya koya mai addinin musulunci. Su haka muka yi da shi tun daga 88 har ya gama makarantar shi 86.
To ganin kana malamin shi, sai ga shi har ana kai ƙara cewar bai karatu ba, ya kaji kai ganin kuma kai ka koya masa?
Eh, ai wasu da suka ji wannan, akwai Aminu Lawai, dan ajin su ne, da wasu yan ajin su sun zo sun ce, "Malam," ya ce, "Me faru?" "Wai ka ji malam, wai siyasa, wai Aminu ba kuwa sure ba. Malam, ba za ku je ku ci wani abu?" Na ce, "Sha kurminka, ranar da za ta zo za ta zo. Amma kai ka san ɗan aji kuɗi." "Ai malam na san ne." To ai mutane kan ce ƙyale su, yaran siyasa ne. Ina ganin ma Buhari ma an taɓa yi mai haka. Mutum in bai dogaro ga Allah, in ya faɗi sai ya kama kame. Ba a ce ƙuri'a shi ba daidai ba ne, wai sai a ce bai firamare ba. Kuma testimonial ba ta cikin criteria ɗin wanda in ya zai takarar mukami a bashi. Ko da wata 3 kai firamare ma ya in ma aka zo ka ci ana ba a baka testimonial, za a baka cewa ka tsaya wajen wata 3 a wannan makarantar. So testimonial ma a ce ba tashi bane, wannan ba gaskiya ba ce. Yarhen siyasa ne, muna fata kuma mu samu ban wannan siyasa. Mu yi siyasa ta gaskiya. Wannan yaron ya ce Allah ya bashi, mai addu'a Allah mai jagoranci. Shi yanzu wakili ne na Katsina Local Government, ba wani dace ba ko kaza kaza.
Sunana Junaidu Ilyas Ƙofar Bai. Na koya masa a Ƙofar Sauri Primary School 1982. Kuma alhamdulillahi ina mai farin ciki da Allah ya sa ɗaya daga cikin ɗaliban da muka koya mawa, Allah ya ba shi nasara, ya ɗaga shi zuwa ga matsayi wanda yake mai girma a cikin ƙasar nan Najeriya. So kuma dama abin alfahari ne shi ɗalibi, shi malami ya ga ya koya ma ɗalibin tarbiyya, kuma ya amfani tarbiyyar nan ya yi gaba, Allah ya ba shi abin da yake so wanda zai alfahari da shi ma.
To wasu suna magana bai karatun nan ba, kai kuma ka hito ka ce malamin shi ne.
A'a, ai ba ni za a ce bai karatu ba, saboda ni na koya mashi a Ƙofar Sauri Primary School.
Wace shekara?
Daga 1982 da 86. Eh, shine.
So wannan magana ba gaskiya bane kenan da ake cewa?
A ba gaskiya ba ce, gaskiya ni ban san da wannan.
Wasu ba za su ce kamar ko an dan baka na goro bane ka zo ka ce
Wa na goro? A gwamnati muna biya mu, me zan samu an shi na goro ga hannun mutane? Ana biya mu dan a biya mu wanda muke koya masu, kuma amana ce iyayen su kawo mana, yasa muke tafiyar da ita. Kuma tun da muka yi to ita muke yi har Allah ya sa muka yaye su ma muka ritaya yanzu. Saboda haka na ritaya ne.
Suna na Zulaihat Kabir Bature.
To menene alaƙar ki da Honorable Aminu Chindo?
Wanda lokacin Alaƙa ta da shi dai mate ɗina ne, shekarar da na gama sannan ya gama 1986. Asali ma dai ni ce head girl a Makarantar lokacin. A huɗu ɗalibai, alhamdulillah, gaskiya ba shi da damuwa ko kaɗan. A ga natsuwa, ga tsafta, don yana daga cikin wa'anda ma muke cewa kullum suna zuwa da guga. Mutum biyu ne dama, shi da wata naman ce ta ko da za ka gan shi tsaf, kuma dai ban taɓa ganin yayi hayaniya da wani ba.
Ga shi rahotanni na nuna kamar bai makaranta ba, har ma wasu kai shi ƙara ganin ya samu nasara a zaɓe. Ya kuka ji?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, ko alama mu ji daɗi ba. Kuma wannan gaskiya abin da suka yi ya kawai dai su ji tsoron Allah ne, abin da zan ce kenan, su ji tsoron Allah. Don gaskiya wannan wani ƙazafi ne na daban wanda ake nema a kawo don a cimma wata nasara ta son zuciya. Saboda duk abin da aka sa son zuciya ko akwai damuwa a cikin shi, ko ba a zuwa ko nan gaba, gaskiya.
To ganin ƙila iya neman ku gaba ku ba da bayani inda kun ce ku kai karatu lokaci ɗaya kuka aji ɗaya. Za ki iya bayyana da inda aka buƙaci ki je?
Insha Allah.